Daga cikin abubuwan da ke hana ma ƙasar mu Nijar ci gaba, abubuwan da suka dawwamar da mu a baya har yanzu, akwai kokowa a ciki. Ƙwarai, watan zabuwar da ake yi a halin yanzu tana daga cikin abubuwan da ke hana ma ƙasar mu Nijar ci gaba gabaki ɗaya. Na sani abin da zan faɗa yau a cikin wannan bidiyo abu ne wanda mutane da yawa ba za su fahimce shi ba. Mutane da yawa watakila ma za su zage ni ne, za ku iya bincikawa a ƙasa. To amma idan ya kasance ana zagin ka ne akan wata gaskiya da kake kanta, to wannan ba abin tayar da hankali ba ne, abu ne wanda zai ƙara maka nishaɗi domin ka gane cewa saƙonka ya isa inda ake so ya kai. Domin mu iya gane abin da zan faɗa yau a cikin wannan bidiyo, ya kamata mu daina aiki da son zuciyarmu, mu yi aiki da gaskiya kawai. Duk wani ra'ayi da kake da shi, ka ajiye shi a ganga matuƙar bai kami hanyar gaskiya ba shi ma. Sabida haka ku saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshen shi. Daga cikin abubuwan da ke hana ma ƙasar mu ci gaba akwai zabuwa, ko in ce kokowa a ciki. Mun sani gaba ɗayan mu kokowa haramun ce, idan ba ku sani ba ma ku sani. Ta ya ne kokowa ta zama haramun? Na farko shine dai misalan da muke gani a zahiri, ma'ana irin tsafe-tsafen da ake yi kafin a zo filin yin zabuwa. Kowane ɗan zabuwa za ka gan shi ne ba shi kaɗai ba, sai ka same shi ne na tare da wasu layoyi. Akwai waɗanda ma sai an yanka jikinsu ne an saka wata laya a ciki, akwai waɗanda za su saka laya a wuyansu, a katattarin ne, a gutsunsu da dai sauran abubuwa dai. Mutane da yawa waɗanda ke zabuwa gaba ɗayansu sai idan ya kasance sun yi sihiri ne, sun yi tsafi ne tukunna za su iya zuwa a cikin filin zabuwa. Shine mu kuma gaba ɗaya muke taruwa muna kallon wannan har ma muna jin daɗi, alhali abu ne wanda ke mai da ƙasar mu baya. Domin mu iya gane illar sihiri ko in ce tsafi a cikin addinin mu, duk wanda ya nemi taimako wajen wani da ba Allah ba, to yayi shirka kenan. Alhali abu na farko da Allah ya tsana wajen bayinsa shine su haɗa shi da wani. Wannan shine zunubi na farko wanda Allah ya fi tsana a cikin duniya gabaki ɗaya har ma lahira. Shi yasa ai duk wanda ya mutu yana shirka, to kada ma ya tsammanin wai rangwame ko kuma rahama Allah a can cikin kabarinsa ko kuma a filin tashin kiyama. Saboda haka duk wanda ya nemi taimako wajen wani, duk wanda ke zuwa wajen boka ko wajen wani malami domin a yi masa tsafi ko a yi masa sihiri, to mutum ne wanda ya bar taimakon Allah ne ya koma taimakon wani da ba Allah ba, ya koma neman taimakon halittun Allah, wanda wannan ya yi shirka kenan. Kenan gaba ɗayan waɗanda ke zabuwa ilahirin su mushrikai ne, sun fita daga cikin addinin Allah kenan. Shine mu kuma muna taruwa muna kallon su muna jin daɗi domin wai mu nuna cewa jihar mu ce za ta ci da dai sauransu dai. Alhali gaba ɗayansu kuma sun yi sihiri ne, sun rabu da hanyar Allah ne, ba su nemi taimakon Allah ba, sannan suka zo filin zabuwa wai saboda su ci kawai. Abin kumya ma a cikin wannan shine mutum zai tafi a yi masa magani, a yi masa sihiri, a yi masa tsafi domin wai shi ya ci takobin zabuwar da ake yi, sai kuma a zo shi a ci shi cikin zabuwa. Ba ƙarshen kumya ba kenan? Tunda ai ka nemi taimakon wani da ba Allah ba, kamata ya mu ga cewa abin naka yayi, amma kuma sai a zo a ci ka cikin zabuwar kuma. Ba ƙarshen kumya ba kenan? To kenan ilahirin masu zabuwa mushrikai ne, tun da gaba ɗayansu sai sun saka wasu layoyi ne a wuyansu, a wasu wurare nasu dai ga sunan dai muna gani a cikin jikinsu, sannan su zo cikin fili suna yin watan zabuwar. Kenan wannan shine abin da ya sa zabuwa ta kasance haram, tun da gaba ɗayan masu yin ta mushrikai ne. Duk wanda kuma ya yi nasara ta hanyar shirka, sannan wai kuma mu muna zuwa muna goya masa baya, tamkar muna ba da goyon baya ne wajen ganin cewa a ci gaba da yin shirka a cikin ƙasar mu. Alhali ya kasance duk irin fitinar da muke fama da ita yanzu a cikin ƙasar mu Nijar, mu ne muke jawo ma kawunan mu ita ta hanyar saɓa ma Allah, ta hanyar neman taimakon wani da ba Allah ba. Ko da kai ne yanzu a cikin gidanka sai kasance waɗanda kake tare da su, ko in ce iyalinka, suna neman taimakon wani da ba kai ba, sun dogara ne da wani amma ba kai ba, sai kuma wasu daga cikinsu suna ci gaba ne da neman ka wani abu, suna tambayar ka wani abu. Ta ya ne za ka ji ƙarfin ba su alhali wasu daga cikinsu suna neman taimakon wani da ba kai ba?
Kenan kaga sai ka ce musu okay, tunda kun dogara ne da wani, ku je can shi ya taimake ku. Shine abin da muke fama da shi. Muna roƙon Allah sassauci a cikin ƙasar mu Nijar, sai ce tunda mu mun dogara ne da yin shirka, muna goyon bayan masu shirka, to mu je can wajen su mu dogara da su mana. Kenan ya kamata mu san da cewa zabuwa babbar abu ce wadda ke hana ƙasar mu Nijar ci gaba. Amma da a ce kawai za a fito ne haka kawai, mutum ya yi aiki da ƙarfin da Allah ya bashi, mutum ya yi aiki da roƙon Allah da ya yi, sannan ya fito ya yi zabuwa ba tare da an sa wata laya ko an yi wani tsafi ba, ba komai a ciki, wasa ce kawai.